A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To, abin da yasa ka ga zan yi wannan hira, saboda galibi ban san meye yake damun yayana Buba Galadima ba. Buba Galadima, ka sani cewa duk siyasa ka uwa inda kake cewa ka fi su iya siyasa, baka fi Atiku iya siyasa ba. Kuma duk waɗanda suke gaya maka maganganu sun gaya maka maganganu ne akan suna da hujja. Hujjarsu ita ce suna zargin duk wanda ka raɓa baya cimma burinsa a siyasa. Domin za ka ga shugaba Muhammadu Buhari sai da wurgar da kai, mutane suka ce sai da wurgar da kai sannan ya samu nasara ya zama shugaban ƙasa. To don haka irin wannan kamar watan bulayi bara a kufai, yana Buba Galadima, bai dace ka ringa faɗa wannan maganganu ba. Ko menene sai ka yaɓa wa Waziri, ko meye ka yaɓa wa Waziri, kuma Waziri ba sa'an ka ne a siyasa ba. Ɗaukaka da rufin asiri da komai Waziri ya fi ka. Haka san jama'a na gaskiya Waziri ya fi ka. Kuma kana cewa kun bar ADC ne saboda rigingimu, ka gaya min jama'iyyar da ba ta da rigingimu. Ko kai NDC ɗin da kuka koma akwai rigima cikinta, amma mutane suna zargin cewa duk tafiyar da za a yi da kai, kai kamar agent ne. Ana zargin ma cewa kuna gwamnatin tarayya agent ne, shi yasa kuka fita daga ADC kuka koma NDC. To wannan abu babu shakka biri ya yi kama da mutum. Kuma har da zagi kake haɗa, yayana Buba Galadima, bai dace ka ringa haɗa da zagi ka ce wai Waziri ne ya turo su. Menene hujjarka na cewa Waziri ne ya turo su? Siyasar da kake siyasa ce irin ta da, irin tsohuwar siyasar da aka daina yayinta. Siyasar yanzu da ake siyasa ce ta hangen nesa da ilimi mai zurfi da basira mai zurfi, ba irin taka siyasar ba ce. Amma ko menene sai ka ce Waziri. Ni kaina akwai lokacin da ka taɓa Waziri na zo na mayar maka da martani, ba don wani abu saboda cancantar Waziri da ƙaunar ƙasa da son al'ummar ƙasa da son arewacin Najeriya. Wallahi shi yasa na zo na faɗa maka abin da ka yi kuskure ne. Haka kuma yanzu ma a haka nake. Ca ka ce duk lokacin da na taɓa ka sai Waziri ya bani naira miliyan 10. Kuma ni bana siyasa don kuɗi kamar ka, domin za ka ga cewa tsakanina da Waziri mutunci ne. Galibin duk program ɗin da nake, wallahi baya sani, kuma babu abin da ya haɗa ni da shi wajen game da maganar watan kuɗi. Wallahi ba mu taɓa maganar kuɗi da shi ba, sai dai kawai ina son sa, ina ƙaunarsa don yana ƙaunar mutanen arewa, ina ƙaunar Najeriya, kuma mutum ne masanin mulki, mutum ne jarumin ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya ne da ba shi da tsoro, baya shakka kowa akan ya faɗi gaskiya. Kaga kai yanzu gaba ɗaya daga ku har watan Kwankwaso kun bar jam'iyyar ADC. Wancan karan da ka bar Buhari, Buhari ya ci mulki. Haka kuma yanzu da kai kuka bar jam'iyyar ADC, to ina tabbatar maka insha Allah bi iznillah, ina ganin cewa Waziri ya cimma, ya zai cimma burinsa da burin al'ummar ƙasa, saboda duk lokacin da kuka bar jama'iyyar ku kun zama kamar irin kaska ɗin nan. To shi yasa barinka da kai da Kwankwaso jama'iyyar ADC, wallahi babu abin da janyo mata sai alheri, sai haɓaka, saboda mutane sun san ku yanzu 'yan kasuwar tsaye ne, daga kai har Kwankwaso kowa ya gane ku. To don haka ba lalle bane a yanda kake ka tsufa, ko ni da nake bin bayan ka a shekaru ba zan yi irin abin da kake yi ba, don mun zargi ko ya tabbata gaskiya Allah ya ce haramun ne. Wace hujja kake da ita da kake cewa waɗannan mutane da suke ƙalubalantakarka, kake cewa wai Waziri ne ya turo su, har kana haɗawa da zagi, ka ce mutanen da suke zage-zage da sauransu? A'a, halayenku ne mutane suka gaji da shi, saboda ku 'yan kasuwar tsaye ne, sai ku bi mutane, sai ku samu magoya bayan ku, ri ku faɗa wannan jama'iyya, ri ku faɗa wannan jama'iyya. To yanzu dai kurunkus Mutane sun fara gane ku da cewa lalle kan biri ya kama da mutum. Ba yi kuke yi dan al'umma ba, ba kwa yi dan talakawa, dan kanku kuke yi. Kuma ana zargin ku da cewa ejoji ne na APC, kuma tabbas biri ya yi kama da mutum. Shi yasa Waziri ba sa'an siyasar ka bane, ko Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa'an siyasar Waziri bane. A ƙasar nan gaba ɗaya yanzu Waziri ba shi da sa'a a siyasa, wallahi ba shi da sa'a a siyasa, kuma jarumin mutum ne wannan in ya tsaya kan aƙida ɗaya babu wannan isa watan ya kautar da shi. To haka ka ke ganin nake son Atiku saboda jarumtaka, ba don wani abu ba. Amma maganar kuɗi, kai ne kuɗi yake gaban ku tare da kai da Kwankwaso. Amma Kwamanda baya yin siyasa don kuɗi, ina yin siyasa mai ma'ana. In ka ga ina son mutum, wallahi ina tabbatar maka cewa ina ƙaunar 'yan Najeriya, ina ƙaunar 'yan Arewa. Kuma matsalar da muke ciki a Arewa ba mai iya mana maganinta sai Allah, amma sai Atiku Abubakar. Don haka burin Atiku zai zama gaskiya, kuma mutane suna masa addu'a, suna masa fatan alheri. Tunda kun rabu da ADC, to shikenan, nasara ta zo a wajen Atiku da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine nake son in gaya wa mutane. Duk maganar da kake magana ce ta son zuciya, magana ce ta ku sake tsada a wajen APC. Wannan shine magana ta gaskiya. An riga an gane ku, saboda ba don wani abu ba, an gane ku mutane ne masu son kanku, mutane ne kowancan zaɓen idan aka tambaya za ka ga maye ya shiga tsakaninku da APC kafin ma ta kafa gwamnati. Abubuwa mutane suna zargi da yawa, ana ban gishiri in ba Kwamanda tare da kai da su. Kuma duk yanzu maganganun da kake ba irin wannan ake buƙata ba. Siyasa ta canza, siyasa ce ta nutsuwa, ba ballagazar siyasa ba. Ina so in gaya maka, shi yasa Atiku ina nan tsaye kyam, kuma Allah ina tare da shi. Kuma barin ku jama'iyyar ADC wallahi nasara ce a wajen Atiku babba. Kuma za ka gani, za ku gani abin da duk kake tunani wallahi na alheri sai ya faru akan Atiku. Don haka ina baka shawara ka daina taɓa Atiku. In ka taɓa Atiku, wallahi zan taɓa ka, saboda kai da a ce kana da muhimmanci a wajen al'umma Arewa, wallahi da zan goyi da bayanka. Amma za ka ga cewa ko siyasa yau ba a yi da kai, yaya na Buba Galadima. Siyasa ga gata nan ta kasuwar tsaye ce, Abuja ina ne da sauransu, shikenan. Don haka kuma duk lokacin da kai magana irin wannan, zan fito in mayar maka da raddi, saboda ina ƙauna Atiku, ina son Atiku, domin jarumi ne kamata, domin mai amana ne kamata, domin mutum ne in ya tsaya akan aƙida, ya tsaya akan aƙida. Wallahi shi yasa nake son Atiku, nake ƙauna Atiku. Ina gaya maka gaskiya, kuma ina so in faɗa wa duniya gaskiya. Assalamu alaikum.